على نبينا مصطفى الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات، قدر أقواتها وأجالها بقوله كن، اصطفى له الدين الحق إلى نفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. رضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار، خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wannan ina mai miƙa muku gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci da ƙauli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana akan ayan minan nas. Ta haushi yadda suke wulaƙantar da 'ya'ya mata. Kuma ba sa son a haifi musu 'ya'ya mata. Wanda muka ce su fa idan aka haifi musu 'ya'ya mata su ɗaura fuska, wanda ko ɓera ba zai iya halitta ba. Ƙasa ƙwara ɗaya ka ɗauko mishi dutse a ce ɗan haɗa ba zai iya, amma dan an haifa mishi 'ya ta mace su wani ɗaura fuska. Da ka ce kawai ta mutu a ga ta mutu, tunda ba kai kai ta kuma kana ɗaurewa. Wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma cewa, wa iza bushira ahadukum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Ana idan aka ma ɗayan ku bishara da cewa an haife mishi unsa, ɗaya ta mace, zalla wajhuhu, sai fuskan shi ya ɗaɗɗaure fuska, fuska ya zama baƙi dai irin ɗaure wanda ko kai fari ne ka ɗaure fuska za a ganta kamar baƙi ne, haka fuskan ka zai zama. Sai sa Allah ya ce haka. Wasu wa'annan mutanen da suke wulaƙantar da mata, idan ma aka haifa musu ƴaƴa mata sai kaga suna a ɓoɓɓoyewa don ma kan mutane su gansu, a ce wannan yanzu ya bar ta mace. Za a ga abin tun ɗin nan ne aka su suke ganin duk wanda yake da ƴa ta mace. To sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yatawara min alqawmi, suna ɓaɓɓoyewa daga mutane. Min su'i ma bushira bihi, daga mafi munin abin da aka mishi bishara da shi cewa ya sami ƴa ta mace. Ayumsikuhu ala hunin, ko in ya ga dama ya riƙe ta bisa wulaƙanci, ko ma aw yadussuhu fit turab, ko ya binne shi a cikin ƙasa, zai binne yarinyar nan tunda baya so ya ta mace. Allah ce, ala sa'a ma yahkumun. Allah ce, tir alawa da rai. Ko kuma ya yi muni abin da suke hukunci da shi. Su ne za su binne, za su sa mutum a kabari bai ma mutu ba yana ɗan yaron shi.
Ce to wani abu ya yi muni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'ansu kuma yadda ma suke yi, tun tana ƴar ƙarama ana musu bishara kai za su sa ta ƙarfi ne. Wasu ma da suke yi sai ta ɗan fara girma, ta ɗan fara yi tafiya, sai su je su binne ta. Wasu kuma za su riƙe ta har ta girma, ta girma, ta girma, tsaye menene duk a wulaƙance ba su ɗauki nauyin ta ba. A ta su duk inda ta je in maka za ta duk mace kawai ƙari za su yi. In ta mutu sakaka su dai ta mutu ba maganan gado ba, kawai share za su yi. Amma su ma ba sun manta cewa macen ta haife su, sun manta da haka. Amma suna birne 'ya'yayensu kuma a wulaƙance wani suke su wulaƙanta da 'ya'yan tasu. Su dai ba sa so su ga 'ya ta mace. Saboda irin wannan zarafin da ake ci ma mata, a wulaƙantar da su. Kuma kamar yadda wata rana wani sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune ga shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai sa wannan ya fara kuka. Ba mun komai ba, ga dai shi nan to ya fara kuka. Yana kuka, yana kuka. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya tambaye shin wai me yasa ka kuka? Ya tambaye sabon nan. Sai sabon nan nashi ya ce mishi, wallahi ya tuna wani abu ne wanda lokacin kafin ya musulunta abin na ji ta ce mai kai lokacin kafin ka musulunta da kake kuka don abu. Ya ce abin da nake kuka shi ne da an kasance idan an haifa mun 'ya'ya mata sun suna yara, sun suna jarirai nake birne su, amma ba shi duk ya sa ni kuka ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to shin me yasa kuka? Sai ya ce mishi, abin da ya sa ni kuka shi ne wata rana an haifa min wata 'ya ta mace. Aka haifa min 'ya ta mace nan sai ban birne ta ba lokacin da take 'yar ƙarama ba. Sai da ta girma, ta girma, ta girma, kuma ta zama ba wanda ta fi so a duniyar ta sai ni. Duk inda zan je sai ni, sai da ni, sai da ni. Kawai wata rana na ce mata zo mu je daji. Sai ta bi ta ce to baba. Ga abin ɗan haƙin shi a nan gare shi. Ana zuwa daji. Kawai ya fara haƙa ƙasa, haƙa ƙasa, yana haƙawa, yana haƙawa, yana taƙawa, yana taƙawa. Yana haƙawa tana haka, tana komar da shi. Sai ya ƙara haƙawa, sai haƙa ga ƙasar nan sun tafi. Komar da ita, komar. In ya ma yi zufa, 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 ta ɗauko tsumma ta share mishi. Ana son mahaifinta kan mene. Da ya yi zurfi, ya yi zurfi, ya yi zurfi. Ita bata san me za a yi ba. San me zai faru ba. Da ya yi zurfi ya san cewa, ya gane cewa ba za ta taɓa fitowa ba. Zurfi dai sosai. Kawai me zai faru? Sai ya wulla wata tsumma. Tsumman da take share mishi zufan shi. Da ya wulla shi, kawai sai ya ce mata ta ɗauko mishi. Tana shiga, kafin ta ɗauko ya fara rufe ta da ƙasa. Tana cewa baba, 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 amma wannan da ƙasa. Ya ƙi fitowa da ita, tana ta baba, baba, baba. Haka ya yi har sai da ya dandaɓe ta rab, har sai da ta yi shiru ta mutu. Sannan ya ƙyale ta. Sai ya ce to wannan abun shi ne ya sa shi ya sha Allah bai taɓa yafe mishi wannan zunubin da ya yi ba. Shi ne idan abun ne idan ya taso mishi sai kuwa kuka. Kuma abun da ya yi zaton cewa Allah ba zai taɓa yafe mishi wannan abun ba. Shi tunanin wannan sahabin da ya shiga musulunci ya yi tunanin cewa Allah fa ba zai taɓa yafe mishi ba, shi a nashi tunanin tunda ga abin da ya yi ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, tun da ya shiga musulunci, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, al-islam yajubbu ma qablahu. Ma'ana musulunci yana kore ko yana share abin da kai kafin ka shiga musulunci, ko abin da ya wuce tun da ka shiga musulunci duk zai share wannan abu, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan birne ƴaƴaye mata Ƙasa shin ana haifansu? To shi ne ɓanna na farko. Ɓanna ta biyu kuma ita ce buɗe tsiraicinsu, ba su damu ba. Har ma ɗakin Ka'aba inda da nan ne suke bautan, inda za su je wajen kiransu. Lokacin ba a Fatu Makka, wato lokacin suna shiga ne a tsirara, ba sa jin kunyar rufewa. To haka suke shiga, yadda a Allah ya halicce su tsirara haka suke shiga. To wannan yin rashin kula da tsiraici shine na biyu a cikin laifukan da suke yi. Laifi na uku kuma shine su ne shaye-shaye, shan giya, caca, ga su nan yin zina, ga su nan duk wannan laifukan duk su ne yin wannan abubuwan. Amma laifuka ne kan mene, amma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai shi ne fara addinin musulunci ne fara an san ma mata 'yanci. Kuma wulaƙancin ake musu. Aka zo cewa mata kuma in dole suka mutu sai an ba su gado. Amma da ba a ba su gado. Sai ma'aiki sa ya ce dole sai an ba su gado. To kafiran da suke cewa ai su za su karɓar mata 'yanci. To wanda ya baka gado ai ya ci maka 'yanci. To ai addinin musulunci ne ya tana da matan. Da kuke wanda za ku ci musu 'yanci. Addinin musulunci ne ai shi ne fara ci musu 'yanci. Shi kaɗai fara ci musu 'yanci ya ce a ba su gado. To wanda ya baka gado za ka ce ba shi ya 'yancin ka ba.